Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, da wuta da aljanna suka tattauna da juna. Wuta ta ce ni kan waɗanda za su shige ni ranar tashin kiyama su ne aljabbaru da mutakabbirun. Aljabbarun azzalimai, kasurguman yan fashi ko azzaliman masu mulki, masu danne kuɗin talakawa su cuce su, ko su gallaza wani, ko su ɗaure wanda suka ga dama, ko su kashe wanda suka ga dama, irin dictators ɗin nan, ad-dictatoriyun, irin waɗannan aljabbaru ne kenan. Sai almutakabbirun, masu girman kai, mai girman kai ko dan yana da kuɗi, ko dan yana da sarauta, ko dan yana da mulki, ko dan yana da kyan jiki. Mutum ya riƙa girman kai haka kawai, yana wa kowa kallon hadarin kaji, ya kalli kowa a rere, kowa banza ne, shi kaɗai ne mutum. Wuta ta ce to irin waɗannan su aka halicce ne domin su. Aljanna ko ta yi bayani, ta ce ni ko waɗanda za su fi na su ne ad-du'afa wal masakin, masu rauni cikin mutane da kuma almasakin, talakawa marasa kokobo. Shine malamai suka ce a nan gurin kowanne min haisul ghalib, wato min haisul ghalib waɗanda ke cikin aljanna su ne ad-du'afa al-masakin. Amma a iya samun waɗansu ɗaiɗaikun masu kuɗi da suka yi aiki da dukiyarsu wajen ciyar da musulunci gaba, su ma su samu su shiga aljanna. Ah, Usman ba mai kuɗi ba ne ba, Sayyidina Abubakar ba mai kuɗi ba ne ba, Umar dan Khattab ai duk ƙasar gaban yan kasuwa ne, Abdurrahman bin Auf ba babban mai kuɗi ne, amma su ne mutum goma farko da manzon Allah ya lissafa cikin aljanna din. To amma da wuya ne kaga mutum yayi kuɗi ya tsare hakkin Allah, sai wanda Allah ya wa gaban. Da wuya ne mutum yayi kuɗi bai girman kai ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai wulaƙanta mutane ba, da wuya ne mutum yayi kuɗi bai raina mutane ba. Wani har iyayensa sai ya raina, har yayyansa, har kannansa. Daga lokacin da ya kuɗi ya yi juyin mulki a gidan. Ma'ana a ruwan sanyi fa ba wai cewa ya ƙwace matsayin mahaifinsa ba, amma ko dai man aure ka ce sai ka bari sai wannan ya zo daga Abuja, ko ya zo daga Lagos, ko ya zo daga ina ne. Ma'ana uban bai sai yanke shawara ba saboda ba da wuri. Me aka yi kenan? To amma ana samun ɗaiɗaiku wanda suke yaƙi da zuciyarsu, su ga cewa wannan ɗabi'ar ba ta shige su. Wannan ko sai mutum ya yi yaƙi, sai ya yi mujahada da zuciyarsa. Fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Da wuta da suka faɗi wannan magana, sai Allah madaukakin sarki ya ba su ansa, ya ce ke wuta azaba ta ce, ke nake yin azaba ga wanda na so. Ke aljanna rahama ta ce, da ke nake jin kan wanda na so. Walikilai kuma alayya min kowace sai na cika ta da waɗanda suka cancanta su shiga cikin ta. Sai Allah ka tsira da mu daga wuta, ka shigar da mu aljanna.